Mijin Buzuwa kashi na 33. Rubutawa Zainab Idris Makawa, karantawa Ɗan Hamza, yayin da ɗaukar nauyin shi ya zo daga Anti Ɗahara da mutanenta suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Na karanto shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa da dai sauransu. Ai sauraro lafiya. Gaskiya ba zan samu turo su yanzu ba saboda dare yayi, da safe zan shigo. Sai to Allah ya kai mu. Na kashe wayana. Ya shigo ɗakin yana faɗin ba a gyara wancan ɓangaren ba ne ta koma ciki. Babu sakin fiska a fiskan shi ta ce an gyara, sallah take. Dida, idan kin huta za mu shige gida mu gaishe da Abba. Ya yi magana kai tsaye. To kawai na ce mishi na ga anti a tsaye a ɗakin. Yana fita na miƙe tsaye tare da tambayan Anti Fati a wani ɗaki zan shiga kenan. Ta ce mu je na kai ki, yana nan kusa. Ta yi gaba na bi bayan ta zuwa ɗakin ɗin. Sauran ɗakunan duk a rufe suke sai wadda zan shiga. Ta tura ƙofar muka shiga, ta ce wannan shine ɗakin. Abinda na ce mata kenan, na gode. Ta juya za ta fita, ta juyo ta ce mini idan kina da buƙatan wani abu sai ki magana. Na ce to na gode. Tana fita na bi ɗakin da kallo. Komai na ɗakin ɗin na ɗakin Fati akwai shi a wannan ɗakin, sai wanda dai kawai abin da bai tsufa ba saboda zaman da ba a yi a cikin shi ba. Komai dai sabo fil ne, sai dai kawai ɗakin ya yi ƙura ne, ba zan iya zama a cikinsa haka ba. Cire gilena na yi, na je na gyara komai, na ajiye handbag na a gefe, na fara gyaran ɗakin ɗin. Kaya na Laraba ta shigo min da su tana faɗin baki huta ba, sai da safe nake son shigowa na gyara miki. Na ce kada ki damu, ai gyaran ba mai yawa ba ne bare wuya. Bayan fitar Laraba ne na shiga na yi wanka, na ɗauki lokaci kafin na fito. Na tarar a zaune a bakin gadon ya tsura wa wayan shi ido. Gashi gabana na riga na fito daga bayan dan tawul ma babu a ɗakin ɗin. Na rasa yadda zan yi kuma ya ɗago ya kafe ni da ido. Na rasa yadda zan yi, ganin hakan ne na ƙaraso in zauna, gashi kuma yana nan a ɗakin ɗin. Komawa ne kamar zan shige bayan can kuma na ja na tsaya wuri ɗaya, na ce don Allah ka ɗan fitan gyara jikina. Kamar mai jira na yi magana ya miƙe daga zaunen da yake ce idan kin gama ina jiran ki a falo, ba za mu fita sai gobe, ba za mu fita ba sai gobe saboda dare yayi. Da sauri na shirya jikina, ba za mu fita ba ne yasa na sa dogon riga na ɗauko wadda na taho da shi don shan iska tare da hijabin sallah na. A falo na same su da Anti Fati da yaran su a wannan lokacin da suka dawo daga babban gida wurin kakanninsu. Na ƙariso na zauna inda suke, muka ɗan taɓa hira tare da taɓa ƙaramin yaron daga cikinsu. Ina faɗin kun dawo, ba tare da ta ɗago ba ta ce ba za ku gaishe da antinku da zuwa ba. Yaran suka ɗago suka kalle ni, suka mai da hankalinsu wurin uwarsu suna tambayar mama wace ce anti, wace anti ne. Kyale su ta yi, ni ma na samu wuri na zauna ba tare da na musu magana ba. Ta ce Afan, je ka ce Laraba ta fito da abinci. Yaron ya fice da gudu zuwa kiran Laraba. Na miƙa hannuna gun ƙaramin na ce ba za ka zo mu gaisa ba? A hankali ya tako zuwa wurina. Hannun shi na kama ina tambayan su sunan shi. Gaba ɗaya suka mai da hankalin su ga yaron ɗin da kuma ni. Afan na dawowa ganin ƙaramin a gurina shi ma ya zo. Laraba ta zo da abinci ta jera a ƙasan kafet gaban shi, ta gama ta za ta wuce. Ce ina maganin da na bari a nan? Ta ce kai Afan, ka je ka ɗauko wa babanku maganinsa a kwalba. Ya ce ya isa, dawo ka zauna. Idan ke ba za ki iya tashi ki ɗauko mini ba ki bari. Shikenan komai ke ba za ki motsa jikinki ba, ba ki buƙatar aiki ko kuma motsi kwata-kwata a rayuwarki, sai shegen son jiki wanda ba shi da amfanin komai. Ɗago kai ne na kalle shi, na ji nauyin abin da ya faɗa mata a gabana. Ta miƙe zuwa ɗauko magani. Da harshen Turanci na ce da shi hakan bai da kyau, kana mata tsawa a gaban 'ya'yanta, ni ma kuma kaga ina nan ba zan ji daɗin hakan ba. Bai mini magana ba sai zama da ya a ƙasa ya fara buɗe abincin da yake ajiye a wurin. Tsaki ya ja ya ce sai dai tana kawowa wurin ɗin, amma dai kin san bana cin shinkafa da daddare, shi na dafa tun da rana. Na ɗauka da wuri zaka iso. Rufe abincin yayi ya koma ya mayar da jikin shi jikin kujera tare da mai da hankalin shi ga tibin da yake faman aiki. A ɗauka kenan ba za ka ci ba? Bai ce komai ba. Amarya kefa? Na ji abin da ta ce, na ce anti na gode, sannu da aiki, babu komai. Sauka ta yi tare da jan yaron da ke hannuna kai muka je wurin. Afan, za ku ci abincin in zuba muku? Yaran suka ce eh anti. Nan na zuba musu muka zauna muka ci. Tunani ne na abubuwa da dama a raina. Ce to me zai sa ba za ta shiga kicin ta girka masa abin da yake so ba? To ban san da yanayin zaman ba. Naga ta koma ta zauna tana sakatan sakin da haƙoranta, ta mai da fuskanta ga TV tana kallo.
Tsakuran abincin nan na yi saboda ban ji daɗin shi ba, amma a haka na tura shi a cikina ba don na so ba. Wayan shi ne ya ƙara, yana kallo bai ɗauka ba har ya katse. Aka sake kira, ya ɗauka ba tare da sallama ba. Na ji yana faɗin, "Za ki fara haukan banzan naki ko? Ko kuma za ki tsaya min wani zancen banzan da ba haka ba? Zan tsaya jiran ki sai kin dawo in faɗa miki zan yi tafiya ne ko me? Ko kuma uwata ce ke?" Ban ji abin da ta faɗa mishi ba, kawai na ji ya ce, "Saboda ke kika ajiye mu a gidan ko kuma ke kika haife ni. Kina son ki wuce gona da iri fa Nafisa." Kawai yana faɗan haka ya kashe wayan shi. Nan aka ƙara kira ba tare da ya ɗauka ba ko kuma damuwa da mai kiran ɗin, ya ƙyale wayan ɗin. Sai da aka ƙara kira a karo na gaba, ya ja tsaki ya kashe wayan baki ɗaya ya jefa ta gefe guda. "Baba, gobe za a kai mu makaranta, za ka kai mu makaranta da kanka. Kullum abokan babanmu ne suke kai mu school." Kafin ya amsa masa na ce zan kai ku, shikenan, babu damuwa. Kuma gashi ana so a san babanmu ya zo. Uwar ta ce, "Kada fa ku sa rai, don kun san ba kai ku zai yi ba. Haba anti, ki bar su da babansu mana, tun da mahaifinsu ne su roƙe shi, hakan bai dace kina irin shi ba." Murmushi ta yi ta kau da kai gefe guda, bata sake kallon su ba. Na ce, "Ka je gurin daɗin ka ka roƙe shi, zai kai ku yaro na." Miƙewa ya na tura shi je gaban uban nashi, ya kasa magana. Daga inda nake zaune na ce da shi, "Ana magana da kai fa." Ya juyo fiska a ɗaure yana kallon yaron ya ce, "Menene?" "Suna son ka kai su school gobe ne don Allah." Ya zo kuma ya kasa magana. "Ka bashi amsa mana." Ke kuma baki da wato saboda baki jin tsoro na ko kunya na shine zaki iya faɗa masa ya zo tambaye ni. Yayi magana yana kallon fiska na. Wannan takaitacce kenan. Zuwa school ɗin ka kai ƴaƴanka shine wani abin jin kunya ko kuma tsoro? Ina faɗan haka na ja baki na na ɗaure fuska na, ban ƙara magana ba. Haka zalika ban ci abincin ba. Kai, ku tashi ku je ku kwanta, dare yayi, gobe kuna da shiga school ba. Cikin ɗaure fuska yaran suka miƙe tun bai rufe baki ba saboda tsoron shi da suke ji. Miƙewa ne na fara kwashe kayan da muka ci abinci na kai kicin ɗin, ban zauna ba. Ina zuwa na ji yana cewa, "Ki dawo ki zauna." Kallon shi ne da mamaki, na ci gaba da tafiya ban tsaya ba. Ya sake faɗin, "Baki ji ba ne Bida? Na ce ki dawo ki zauna, ba da ke nake magana ba ne?" Ba tare da na so ba na dawo na zauna. An ɗauki lokaci ba tare da ya mana magana ba, can ya ce, "Wannan ita ce first wife ɗina Fati, na san kin santa tun ba yau ba. Ke kuma wannan ita ce Khadija, amaryata da na aura kwanan nan a garin Mina. Da fatan za ku zauna lafiya tsakaninku da juna. Ba na son in ji wani kace na ce ko fitina a nan gida. Da fatan kun fahimci abin da nake nufi." Shiru ne ya biyo bayan maganan shi. Ce, "Kuna ji na?" Sai mun ji, Allah ya ba mu haƙurin zama da junanmu. Na amsa da amin. Na ɗan yunƙura zan tashi, ya ce, "Zan iya tafiya yanzu?" "It's okay," kawai ya ce min ba tare da ya juyo ya kalli ma inda nake ba. Na miƙe na bar musu falon, na koma ɗakin da aka bani ɗin. Ban tsaya yin wani abu ba, na samu guri na kwanta da niyyar bacci, sai dai kawai na ji baccin ya ƙi zuwa a lokacin. Tunanin yanayin zaman nan da shi da matar shi da 'ya'yansu nake. Bacci ne ya fara fisgata, na ji an turo ƙofar ɗakin. A kwance nake, na buɗe idanuna na sauke a kan shi, yana tsaye a bakin ƙofan yana riƙe da ƙofa. Ya ƙare wa wurin da nake kallo ce, "Baki yi bacci ba ashe?" Wutan ɗakin na gani a kunne na shigo. Na ce, "Tsoro nake ji yasa ban kashe wutan ba." "Tsoro kuma?" Ya tambayen da mamaki. Na ce, "Tsoron wannan gida mai girma haka nake ji." Na ƙarisa faɗin magana haɗi da rufe jikina da bargo. Ce, "Kenan in zo in taya ki kwana ko? Kada dodon gidan ya kama ki." Na ce, "Allah zai tsare ni ai, ba sai ka zo ba. Allah da gaske nake gunda nake wurin ɗin. Wurin nan ya yi min girma da yawa." Yana magana ne yana nufo inda nake kwance. Da sauri na miƙe na ce, "Ka rufa min asiri, kar matarka ta ɗauke ni macuciya maha'inciya mana. Da can kai kake taya ni kwana da nake jin tsoro, ba a haka nake kwanciya na ne kaɗai ba inda ban taɓa zuwa ba. Dan na kwana a wurin amarya na sai ya zamo laifi ko ta ɗauke ki macuciya? Ta san abin da ke tsakanin amarya da angonta ai. Menene to? Me ke tsakanin amarya da ango?" Na tambaye shi ina hararen shi. Yace, "Tambaya ta kike? Kai za ta tambaya wa kai zan tambaya don in san wannan amsa. Da Allah malam ka fice min daga ɗaki, kada ta ɗauka wani abun ne, ba na son bata wa mutum rai a sanadina. Sai da safe."
Dariya ya fice daga ɗakin yana tunani a ran shi kar maganan Yusuf ya zamo gaskiya, domin yau ji yake kamar ba shi ba. Ga wani filin ɗin da yake ji a kaina wanda bai taɓa jin irin shi ba tun da na shigo gidansa. Dida da yake so yake ƙaunarta a baya, amma yanzu ga ta a matsayin matar shi ta sunna, ya kasa taɓuka komai da ita a ran shi yadda yake so. Wani akasi ne ya zo muna ya zo ya sa mana hijabi tsakaninmu wadda bai san ko menene ke damun shi ba a halin yanzu. Sai dai a halin yanzu yadda yake jin shi wasai, babu wannan faɗuwan gaba ko jin kasala ko kuma ya ji gaban shi baya aiki, ya dawo kamar mace. A halin yanzu tun da bata fahimci halin da nake ciki ba, kar ma ta zo ta gane abin da nake ke faruwa da ni ta ɗauke ni mayaudari. Lokacin da za ta iya fassara abin nan ya zamo dole ne na yi nesa da ita har wannan lokacin kafin abin nan ya zo min ƙarshe. Da wannan tunani ya shige ɗakin shi inda ya kwanta. Ba a ɗauki lokaci ba Fati ta shigo ta same shi. Da safe kuwa da na tashi da zancen yaran nan da yake son kai su makaranta na tashi a raina, sai dai ban san halin da yake yanzu ba, gashi kuma ina son tuna mishi. Na rasa yadda zan yi. Fitowa ne zuwa falo na samu Laraba na faman shirya yara, na ce bari in taimaka miki mana, ki je ki ƙarisa haɗa musu abinci. Bayan na gama shirya su ne na rasa yadda zan yi, na tura masa sako har biyu a jere da juna. Laraba na faɗi su fito su wuce kada su makara, na ce ta dakata ta gyara ma ƙaramin na rigansa don dai kawai a ja lokaci. Yana kwance a bacci ya ji saƙona sun shigo har biyu ga juna a wayan shi, ya laluba tare da duba saƙon. Ka taimaka ka kai yaran nan makaranta tunda sun sa rai tun jiya muna falo muna jiran fitowanka. Mamaki na ne ya kama shi, ya ja tsaki haɗi da komawa bacci. Ko me ya tuna kuma ya miƙe tare da zura rigan shi ya sauko ƙasa domin ya kai su makarantar ɗin. San ko sai gashi ya sauko da alaman daga bacci ya tashi. Ina ganin shi na yi ajiyar zuciya tare da faɗin idan kun shirya mu je na kai ku ko. Da murnan su suka fice suka koma suka fita. Na koma ɗaki bayan sun wuce domin na yi wanka na gyara jikina, inda na gama tun da safe. Idan gari ya waye na fito na zauna ina shiryawa tsab da ni, domin na san zancen nan na shiga wurin iyayen shi da za mu yi a yau, wadda yau shine shiga na wurin su na farko a matsayina na daban. Ina so dai idan mun fito na roƙe shi ya sauke ni gidan ya Amina, zan ɗan fi sakewa a can ɗin domin zan ji daɗi. A kwance na koma na yi kwanciyar rigingine ina kallon rufin ɗakin ɗin haɗi da tunanin da nake. Ban san bacci ya ɗauken a gurin ba sai wani lokaci na ji ana taɓa marana. Firgita ne na tashi yadda nake firgitan nan ne na gan shi a tsaye a kaina yana kallo na. Ƙoƙarin tashi na ya zaune ce wannan kwanciya da kika yi wuyanki ba zai miki ciwo ba? Zai yi mana, na ɗan kwanta ne fa, ashe har bacci ya ɗauke ni ban sani ba. Allah sarki, ina kwana na faɗa mishi, ya amsa da lafiya ƙalau Dida. Kina son kawo mini wani sabon tsari a gidan nan. Da sauri na ɗago kaina na ce har yaushe na shigo gidan da zan fara tsara maka wani abu na daban wadda ba daidai da naka ba? To don me zaki kwaɗaita wa yaran nan abin da kika san ba zan iya yi musu ba? Na ce ba za ka iya ba? Za ka iya mana tun da kai ka haife su. Wannan shine sabon tsari? Ni na ɗauka wani abu daban na zo maka da shi. Ni ban ga abin sabon tsari don uba ya kai ‘ya'yansa makaranta ba. Abin alfahari ne a ganka da ‘ya'yanka ka fita tare da su. Wani yana can yana neman ‘ya'ya Allah bai bashi ba, kai kuma ka samu. Wannan kyauta da baiwa na Ubangiji ne, me yasa ba za ka yi musu abin da ya kamata ba? Bakina ya tafke tare da faɗin ina magana kina magana, zan yi maganin wannan bakin mai katsalandan wata rana. Ƙoƙarin ƙwace bakina ne yana ƙoƙarin kama bakin nawa, sai da ya haɗa ni da jikin shi. Da sauri nake ƙoƙarin ɗago kaina daga sama-sama, amma na kasa. Da ƙarfin hali na fara faɗin wai me kake haka ne? Ka ɗaga ni mana, kada wani ya shigo ya gan mu a haka sai ya zarge mu. Wani ya shigo mana, ba shi ya kawo kansa ba. Ai dai an san ɗakin ma'aurata ne, yana da kyau ka nemi izini shiga ɗakin masu aure. Suna da inda suke. Bari in gwada miki inda suke yi mana ɗin. Ban aune ba na ji yana lalubar bakina yana ƙoƙarin haɗawa. Da ƙarfin hali da wani irin yanayi ya ziyarce ni, na yi ƙoƙarin ƙwacewa daga gare shi amma na kasa. Sai mutsu-mutsu da nake ta yi bai bani dama haka ba. Haka zalika na kasa ƙwacewa saboda riƙon da ya min ƙarfin ba ɗaya ba. Sake kamo ni yayi, na sake zuwa jikin shi na goce tare da faɗin dan Allah ka bari kada wani ya shigo ya same mu a haka. Idan aka same mu a tare sai me? Ai matata ne suka gani, ba fa zina nake aikatawa da ke ba. Kai haƙuri to ka bari dan Allah. Abin yana da nauyi ba kaɗan ba a kaina. Ba yadda zan yi.
Ai ko ban ankara ba ya kwantar da ni ya haye kaina. Nauyin shi ne ya mini yawa a kaina ya fara isata, na fara mishi nishin ya yi haƙuri ya bar ni. Allah sarki. Sai da ya gaji da ya mutsa ni da kanshi ya sake ni, idanuwa na na limshe, ina jin takaicin hakan da ya min a raina. Ya koma gefe yana mai da numfashi a wahalce. Ba ka jin komai a ɗakin sai ƙaran na'uran da ke aiki a lokacin ɗin kuwa. Na ji muryan shi ƙasa ƙasa yana faɗi, "I'm sorry Dida, I'm sorry. Kada ki ɗauki hakan da na yi a matsayin ba haƙƙina na karɓa ba. Haƙƙina na fara karɓa daga wurinki." Daga inda nake kwance bai iya taɓuka komai ba, ban iya taɓuka komai ba kai sai hawayen da ke fita daga idona, wadda da taimakon hakan na ɗan ji relief a zuciyana. Can ya miƙe ya fara faɗin, "Ki tashi ki je ki breakfast, mu shiga mu gaida su Abba a cikin gida, don sun san muna garin nan tun jiya da daddare. Han kuma ba al'ada na ba ne idan na zo ba tare da na je na gaishe su a lokacin da na iso ba. Kin ga za su ɗauka naki salon ne ke kuma ya zo a haka na hana ni shiga in gaishe su sai lokacin da na yi ƙarfin halin yin magana na ce, tunda har ka iya ƙeta kan, ai dole ma za su ɗauke ka a hakan, domin ka riga ka ɓata min suna." Murmushi yayi ya miƙe tare da faɗin, "Ban ga laifinki ba da kike to karatun law, domin shine daidai da wannan bakin naki mai shegen surutun tsiya." Sai da ya kai ƙofa na ce, "Mugu kawai wadda bai san tausayi ba." Ya juyo ya kalle ni tare da faɗin, "Ai ke kin san tausayin tun da kin iya." Bayan ya fice daga ɗakin ne na samu na tashi a yadda ya bar ni a gurin nake kwance. Yanayin da waya na ya ƙara ne yasa na ɗauka, ya Amina ce take faɗa min ga ta zuwa. Na ce, "Ki bari sai an jima, za mu shiga gidansu yanzu, idan mun karya sai mu yi magana." Ta ce, "To hakan na da kyau." Kira na yayi da waya na fito mu karya. Inda na fito falon a zaune na same su shi da Yusuf suna magana. Na ɗan rankwafa na gaishe shi, ya amsa da, "Ƙanwata, ya gajiyan hanya?" "Alhamdulillah," na bashi amsa. Zagayawa na ban yarda na bi ta wurin ɗin ba, na samu wuri nesa da su na zauna, fuskan shi na kaina, sai dai na kasa ɗagowa na kalle shi. Laraba ce ta fito ta je dining ta fara haɗa abinci, sai cewa kawai ya a kawo mana nan zai fi, babu gyara a wurin ɗin. Mutum na cin abinci zuciyar shi na tashi. A lokacin na ɗago na kalle su, na kalle shi, muka haɗa ido, gira ya ɗaga min, na yi saurin kau da kaina gefe kamar ban gan shi ba. Zama suka yi a ƙasa nan kuwa, ni dai ban motsa ba. "Ke fa ba za ki karya ba ne?" Ya ce mini. "Ba yanzu zan karya ba, sai an jima kaɗan," na bashi amsa. Ko ma da zan karya, a tare da abokin naka zan zauna ina buɗe baki? Yana buɗe kula na ji ya ja tsaki tare da faɗin, "Idan za ka iya ci Yusuf ka ci, ruwan ci kaɗai zan kora." Yusuf ya ce, "Ka ci mana ko da kaɗan ne, wannan abin haka haka ko kai na san ba iya ci za ka yi ba." Ya miƙe don barin falon. A lokacin ne kuwa Yusuf ya fara karyawa, na ga ya gutsuri doyan ya mayar cikin plate ɗin da ya ɗiba, ko ruwan ti ɗin da na zo da ya so sha ɗin ma ba wani sha ya ba, saboda babu ƙamshi, babu ɗanɗanon komai, babu wani yanayi. A haka dai ya haƙura ya shanye, ni ma a haka na sha. Na ga ya shigo yana faɗin, "Mu tafi ko idan na gama?" Na ƙara gyara fuska na na fito, na bi ɗakin Anti Fati ina faɗa mata za mu fita, ta ce a dawo lafiya. Muka ɗauki hanyar shiga cikin gidansu. A ƙofar gidan nasu Yusuf ya tsaida motar, sai da suka fara fita kafin ni na fito. Suna gaba ina biye da su muka shige wannan ƙaton gidan. Nan ko bai bar ni na yi yadda na saba ba idan na shige gidan. Dole duk inda ya saka ƙafa ina cire nawa, ni yana cire nashi ina sa nawa. Nan muka shiga tare da miƙa gaisuwa na gare su. Wato duk yanda aka yi wannan kishin sai an same shi a tsakanin mata. Zaka ji ana cewa su wance kai gidansu zaman lafiya suke yi, amma wallahi ba haka ba ne. Dole akwai kishin nan, akwai zaman lafiya da fahimtar juna ta ƴan uwantaka ta irin abokan zama. Idan dai kin ji wannan zancen a gida, to ba sai kin tona ba. Eh, akwai zaman lafiyan, bar shi kawai, amma na ciki yana ciki. A hakan dai kuwa ta kasance muka wuce. Dole dai ɗaya na haƙuri da ɗaya ko kuma wasu na haƙuri da wasu, duk abin da dai ga su nan wasu ba za su nuna ba. Yanayin zaman kuwa na yana nan yana nan yana sa hakan na yi magana don anti amarya, wato amaryan su Momi, tana da wani mugun hali mai wuyan fahimta. Don ko kai waye idan ka shigo gidan kana sallama za ta karɓa, amma idanunta yana ƙasan zaninka ko kuma jikinka, za ta karanci yanayin shiganka lokaci ɗaya.
To hakan ce yau ɗin ma ta faru da mu da muka shigo ɓangaren domin mu gaishe ta. Ina sallama na ga idon ta yayo kaina, babu laifi 'yan saƙonni ta ta ƙare min kallo. Ban ji daɗin abin da ta yi mini ba. Na duka na gaishe ta da gida, tana tambaya na amarci, kaina a noƙe ba tare da na ce komai ba. Na yi murmushi muka fita, ta bi ni da harara wadda na kalle ta ban san me yasa haka ba, ni kamar ban ganta ba. Muka shige wurinta inda ta tarbe mu ba yabo ba fallasa. Ummi kenan. Muka gaisa da girmamawa, ta sa mana albarka, muka bar ɗakin ta zuwa ɗakin momi. Daga nan kuwa mun shige ɗakin momi, bayan mun fito za mu shige ɗakin mahaifiyarsa wato Hajiya Mama, Hajiyar su AA kenan. A ƙasa muka shiga. Momi ne da muka je ta kasa ɓoye farin cikinta. Daga ganin mu ta fara yin murna, sannu da zuwa, tana washe baki. Ta kasa ɓoye murna da farin cikinta, haka Allah ya yi rayuwanta ita kuma ba ta da ƙyashi, ba ta da ƙeta, ba ta da hasadan komai. Mutanen gidan har suna jin haushinta wani lokaci. Mun gaisa ne take faɗin to bara mu je mu gaisa da Hajiya, don kuwa a nan zan bar ta ta wuni muku, zan tafi wani wuri ne daga nan kuwa. To gaskiya kan mun ji daɗin abin nan sosai. Sirajo ma ya dawo ya kawo mana yarinyar da zai aura shekaran jiya, ana ta a nan ta wuni mana kafin ta tafi. Hajiya Mama na zaune a falo muka shigo da sallama. Ban taɓa ganin farin cikin ta irin na yau ba tun da nake zuwa gidan ɗin. A kusa da ƙafarta ta jawo ni na zauna, yayin da Yusuf da shi suke gefe ɗaya suka fara gaishe ta tana amsawa, ita kuma hankalinta yana nan a kaina. Sai da suka gama gaishe ta na fara gaida ta da ladabi, ta ce na ji daɗin hakan ɗana da na ganku. Na ganki cikin kwanciyar hankali, ke ma ku yi zaman lafiya da mijinki don Allah ‘yata da abokan zamanki. Aure shi zaman haƙuri ya gada. Zo mu zauna zo mu saɓa ne. A haka dai ta yi ta mana nasiha kamar yanayi na zamantakewar mata da miji, sai an kai zuciya nesa ga komai a komai da zaki gani, kar ki gani, kar ki ji. Allah ya muku albarka ya baku zuri'a ɗayi ba. Suka amsa mata da amin mun gode. To zan bar ta a nan, za mu je wani wuri, za mu dawo in Allah ya yarda an jima. To sai mun dawo za mu gaisa da Abba, dan an ce yau ya yi sammakon fita zuwa unguwa, ba mu samu ganin shi ba ko da muka shigo. To Allah ya tsare ya kare ya dawo da ku lafiya. Ya miƙe ya juyo yana fatan faɗin bata ci wani abin ƙwarai ba tun zuwan mu garin nan. A'a Khadija, baki ci komai ba har yanzu, me yasa? Kina bakunta ne ke da gidan mijinki? Idan ba abin da aka girka bai miki ba, za ki iya shiga ki girka da kanki, ki saki jikinki, gidanki ne, gidan aurenki ne, kuma iyayenki. Kada ki ji nauyi ko kunyan abin da kike buƙata, tamkar yar gidan nan muka ɗauke ki. Dama kuma hakan kin haka ɗin ke yar mu ce. Sun fice ba tare da mun yi magana ba, inda nasiha ta yi mini ba kaɗan kaɗan ba akan rayuwa, duk abubuwan da ya ga suna fita ko momi ta shigo tana faɗin gashi kuma su Binta suna makaranta tun safe. Hajiya Mama ta ce yanzu yake faɗa mini wai bata ci abinci ba tun da suka zo garin nan. Na san halin Khadija da kunya, kwashe ta ku tafi wurinki ko za ta samu ta sake a can tun da ke ce uwar yaran. Haba Khadija, kina amarya zaki zauna da yunwa? Cikin hakan ta miƙe muka je muka samu domin a sama min abin da zan ci. Ba haka abin yake ba. Nan ta kama hannuna muka yi ɓangaren ta, don Hajiya Mama na bi wa momi ne inda ta zo nata wurin ɗin. Mamakin ganin ya Amina a ɗakin momi ne, ban wani sake ba sai wuri na samu gefenta. Khadija, ki ce ke ce kika koma haka? Kallon kaina na yi ina mamakin abin da za ta ce na koma. Na san dai bai wuce ta ce na rame ba, in ma raman ne kawai da suka gani. Hawaye ne kawai daga inda nake zaune. Hankalinta ya tashi ta ce haba Khadija, muna murnan ganin ki a hakan kuma sai ki fara kuka. Momi ne da ta kawo min abinci ta aje gabana take faɗin bari ta ci abinci Amina kafin ki fara mata wani magana, don mijinta ya ce ta ƙi cin komai tun da suka zo. Momi ba gaskiya ba ne, yanzu ma sai da na sha ruwan zafi kafin in zo nan. Momi ta ce ta ji, amma dai in ci abinci kafin nan a gama na rana. Allah sarki. Nan ta buɗe abincin nan ko kuskus ne da ganye ta zuba mini da kuma hanta inda suka saka ni a gaba na tsakuri kaɗan. Bayan na gama ne ya Amina ke faɗin Khadija ki nutsu ki saurare ni, bana so ki ɓoye min abin da ke faruwa da ke domin mu san ta yadda za mu ɓullo mishi. Momi ne kawai ta karɓe da faɗin saki jikinki Khadija, idan ba za ki faɗa mini ba na san za ki faɗa ma 'yar uwanki halin da kike ciki don hankalinmu ya kwanta. Don ko tun dan da muka bar ki hankalinmu ba a kwance yake ba, barinki da muka yi da ke da Nafisa da 'yan uwanta.
Wasu hawaye suka zubo min, ban ɓoye musu ba zuwa Kaduna da muka yi, na faɗa musu komai, sun kaɗu da mamaki. Momi ta ce babu komai, ki ƙara sa Allah a gaba, zai kare ki daga duk wani sharrin da za a yi miki da duk wani abin da ke faruwa. Sauƙin abin ma dai kin gani hakan ba zai kawo shakku a ranmu ba. Tunda dai kika gani, ki cire wannan tunani a zuciyarki. A haka dai za ta haƙura. Kin san a halin yanzu akwai haƙƙin miji a kanki, kada ki yarda ki tauye masa haƙƙinsa da ke kanki wadda Allah ya rataya. Sannan kuma duk abin da kika san yana so ki yi mishi shi, ko ma yaya ne, kar ki kuskura ki yi abin da ba shi ba. Ko da hakan ne, ko da da kwalliya da sauransu za ki ja hankalin mijinki, kar ki yi wasa da su. Kin ga mijinki mai son jin daɗin rayuwa ne. Babban matsalan da suke samu da Fati tun farko, nayi nayi Fati ta canza tsarinta, amma ba ta ɗaukan shawara, ta kasa hakan ɗin. Za ki nutsu ki fahimci komai sosai nasa, ki dinga aiwatar da nufinsa da sannu za ki yi komai. Kar ki yi abubuwa cikin garaje, kar kuma ki yi abin da ba shi ba. Kin ga makaranta yana nan yadda ya kamata, tun da dai yau ma kin ga yadda abubuwa suka tafi, kika tilasta shi ya kai yaran shi makaranta da safe, hakan ya yi kyau sosai. Nan suka zaunar da ni, suka yi mini nasiha haɗi da ƙara fahimtar da ni wasu abubuwa na rayuwa da kuma game da abubuwan AA. A hakan ko muka ci gaba da zama har na fahimci abubuwa. Tamkar ni ce amaryar da za a kai ta yanzu, har na share wannan kwanaki miji bai neme ta ba, a zauna lafiya. Allah sarki, ko da ba ta son auren, ai abin ba zai kai ga haka ba da za su fahimci juna. A ɓangaren AA kuwa, bayan sun fita, hanyar Zaria suka kama. Suna isa Zaria suka je wurin Kawu Salihu. Bayan sun gana da shi, yana gama jin abin da ya kawo su, ya wuce to mu je wurin wannan tsohon tukun malamin nan. Suna zuwa kuwa suka isa gurin shi, bisa sa'a suka samu babu mutane, suka gaisa suka masa bayani har wannan lokaci. Nan ya koro mishi matsalan da ke addabar shi a yanzu, wadda ba su fahimci ko menene ba. Murmushi tsohon nan ya irin ta manya ya ce, na san zaka dawo ai, in ka tuna da istiharan da na baka ka je ka yi, zaka fahimci wannan matsalan zai fito maka a ciki, kuma ya fito baka gane ba ne. To abin da nake so ka fahimta a nan shine akwai wani zobe da ya cire daga hannun shi ya ce, kaga wannan zobe, ka saka shi a hannunka, zai maka amfani fiye da ni a yanzu. Na ga kana da wani rauni ba kaɗan ba ta wurin ibadanka, ta wannan hanyar ne ake samu a yi nasara a kanka. Ya ɗauko wani magani ya miƙa masa ya ce, wannan ka yi amfani da shi idan ka koma gida a lokacin da ka fara jin wannan yanayin ɗin, ka daure. Don haka yanayin ɗin yana ana ɗaɗɗaure ka ne, ka kasa aiwatar da komai, za ka koma kamar mace a lokacin da kake buƙatar kasancewa da matarka ba za ka iya ba. Ya ɗauko wani abu ya bashi ya ce, wannan kuma idan ka je ka binne a gidanka, da yardan Allah duk wani shirin da za a yi maka zai zo maka da sauƙi. Nan godiya suka yi mishi tare da bashi abin sadaka, bai karɓa ba daga wurinsu. Muka dawo Kaduna, mun kama hanya suna magana da AA yake faɗi, wai wa yake bin shi da wannan sharri haka ne, me ya tare wa mutane? Yusuf ya kalle shi ce, maganar gaskiya iyalinka ne ke maka wannan sharri, idan ba su ba to cikin iyalanka waye zai maka wannan sharrin haka? Sai dai iyalanka. Wuci yake daga inda yake zaune yana cewa, idan kuma na gane mai min wannan ba zan saurara wa mutum ba ko wane ne. Wannan takaitacce kenan. A ɓangaren Khadija shiru shiru ba su dawo ba, na bacci na tashi. Dawowan su Binta ne ko na koma ɗakin Hajiya Mama sarakuwata. Nan muka keɓe ɗaki da su muna hira. Duk yanda na so su, yanda suka so su bugi ciki na su ji zaman mu, na ɓoye musu, ban faɗa musu komai ba, sai dai na yi musu dariya in sun yi maganar su. Zuwa 4 suka dawo. Ɓangaren Abba suka yada zango, inda sun daɗe a wurin ɗin, inda Abba ya aika in zo na gaida mahaifin shi, ya ce bai san ni ba. Na zo falo, suna nan a zaune akan kujera ke da sakewa da mahaifin nashi. Na shigo bisa jagorancin Momi, na zo a ƙasa na zube, yana kallon kaina na kallon ƙasa. Na gaida shi yake cewa da Momi, lallai kam na ga surkuwata, da alama ma akwai kawai ya nuna min daga inda ta fito ɗakin ɗin. Kin san mutanen Niger akwai su da tarbiyya. Mene ma sunanta? Momi ta ce, ai sunan uwata ce take da shi, Khadija. Abba ya ce, suna mai kyau, da fatan zaki koyi da halin mai sunan da kika gado.
Yanda ya mana nasiha har lokacin ban ɗago kaina na kalli Abba bai ce mu tashi mu tafi, Allah ya mana albarka. A raina na ce amin, domin ko irin su bakin su karɓa ake idan an yi dace. Wannan kenan. Zan tafi na ji AA na faɗin, ki fito mu je gida, ina son tafiya yanzu. Ban amsa mishi ba, na fita muka shige. Momi ta ƙara mini nasiha, ta raka ni na sallami sauran matan gida, muka fita waje suna jira na a mota, wanda hakan ya sa duka duka nake cewa ni ma ana jira na da abinci. Idan na gama za mu ci gaba da labarin Mijin Buzuwa kenan.